Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a labaran duniya, inda za ku ji mu ɗauke da rahoton wata mata yadda take ba wa mata shawara akan zaman gidan miji, wanda babu shakka wannan yana da matuƙar amfani. To masoya, kada ku sha'afa, kada ku manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa, domin wannan ingantacciyar shawara ce ga mata da kuma maza baki ɗaya. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali ka ji irin wannan shawarwari da wannan mata take ba wa ma'aurata a yanzu haka.
Farko, in dai kina son mijinki, billah kina son shi, kuma kina son auren nan, kina so ki zauna gidan mijin nan, to wallahi ki kiyaye wannan abubuwa. Abu na farko shine kai karan shi gidanku, kai karan miji, saboda abin da ke faruwa, kin sai ki zo ki shirya da mijin, iyayenki suna jin haushin shi ko kuma danginki suna jin haushin shi. Dangi ba su sake abu da wuri, most especially dangi na ɓangaren mata ba su sake abu a wuri. Kiyayya kike sa mishi namijinki, idan suna darajar shi yana raguwa raguwa a idon su. Yawan yajin nan da kike yi, malama, ki yaji a gidanki, in dai ba dukan ki yake yi ba, in dai ba hana ki ci da sha yake yi ba, to dan Allah ki yi haƙuri ki yajin ki a gidanki. Bakin ki zama it's sealed, kina kama bakin ki, ki daina faɗan maganar mijinki a gurin ƙawayenki. Kar mijinki zama popular public figure, sorry. Ki daina kai magana can kina yayata shi. Abu na biyu, danginki ko iyayenki su fita daga cikin magananku. An ɗaura mashi aure, ai an yadda cewa zai iya tarbiyyanki, zai iya kulawa da ke, aka bashi ke. To danginki ko iyayenki su daina ɗaukan control of gidanki, su daina faɗa miki abin da zaki a gidanki in dai ba shawaran yadda zaki ki zauna da mijinki lafiya ba. Wata fa akan sabulu sai danginta su zige ta, su kira miji su mishi kace kace, su ce baya sa mata recharge card, baya sai mata sabulu, baya mata breakfast, kullum tuwo ne dan dankali, akan unnecessary thing. Ya ƙi barinta ta je biki, ya ƙi barinta ta shiga dangi. Dangin ki za su baki aljanna ko shi zai baki aljanna? Me dangin ki za su ƙara ke da shi? Wanda Allah da kanshi da manzansa suka ce idan mahaifinki suka rasu, mijinki ya ce kar ki je, idan kika je zunubi za ki samu. Idan kika yi haƙuri, kika yi biyayya kuma, ki samu lada. To wani dangi ko wani tarkace ne zai tara miki da hankali har a sa ki kasa zaman lafiya gidan mijinki? Mata, idan kuna son wannan abun yayi working out, idan kuna son auren ku yayi yanda kuke so, to sai kun yi avoiding wa'annan sa dangi da iyaye cikin abu, sai iyayen ku sun fita. Haka dangin mijin ma. Kai ma namiji, idan kana son auren ka ya work out, ku zauna lafiya da matarka, ya zama cewa kai kake da sai a gidanka, danginka babu ruwansu da iyalinka, babu ruwansu da sa ka yi ko kar ka yi, in dai ba abin da ya dace ba ne ba a yi. A bar ku ku yi rayuwanku, su ma rayuwansu suke yi, su daina shiga rayuwanku, ku daina kai ƙara. Kai ma namiji mai yawan kai ƙara, rage darajar ka yake a matsayin ka namiji, darajar ka raguwa yake. Ka daina kai ƙara. Ka isa ne ai kai auren nan, kuma ka san zaka iya ne kai auren nan, to kai ƙaran nan ne in dai ba wai abin ya cutura ba ne ba, in dai ba ka tabbatar dangi ko kuma iyayen matarka manyan mutane suna da dattako ba, because za ka iya ka je ka kai ƙaran nan, su zo su yi siding ɗin ɗiyarsu, kai ba su yi siding ɗin ka ba, wanda ba haka ake yi ba. Idan kana son ƴarka ta zauna gidan miji, to sai ka murza ido, ka nuna mata darajar auren nan. Ki nuna mata ke a matsayin ki na uwa, uwarta ma ke ma haƙuri kike a gidan mijin, gidan ubanta. Kai ma a matsayin ka na mahaifinta, ka nuna mata kai ma haƙuri kake da iya mahaifiyarta. Shi ne aure zai inganta. Shi ne ki tabbatar kuma kina da patience, kina da haƙuri, kina da ladabi, kina da kaskantar da kai. In kin san fa duk wannan abu baki tara su ba, shine fa auren ba, ƴar uwa, shine fa auren. Ki avoiding wani tarkacen ƙawaye, yawan zuwa biki, maza ba su so. Ki zauna inda suka ajiye ki, ki tarairayi abinki, ki yi abin da za ki iya, ki bar ma Allah sauran. Ki yi addu'a. Addu'a is a very very most important abu. Wasu matan ba su damu da addu'a ba, wasu matan ba su damu da ibada ba. To ta zaman mijinki da abin da za ki yi, wallahi in Allah bai taimaka miki, bai riƙe miki ba, babu abin da zai riƙe miki gidanki sai Allah.
So don haka we have to call our attention, mu san abin da muke yi. Allah Ubangiji ya samu dace.